Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga cikin jeren mining 12 waɗannan da ake kyakkyawan zaton samun alkhairi a tare da su. Yau muna tafa da na takwas daga ciki, wato CoinLeap. Duk da cewa ta kai tsaye ba za mu ce mining ne ke wakana a cikinsa ba. Event ne na airdrop da za su yi a ƙarshen watan nan na March, ko kuma iya cewa watakila sai an shiga watan April. Za su yi distribution na SR tokens ne ga waɗanda suka yi participating a event ɗin, wanda a watan Disamba nake kyautata zaton event ɗin ya soma. Kuma yau da muke wannan bidiyo saura sati 3 cif a kammala wannan event ɗin. Wanda ana kyakkyawan zaton wannan airdrop ɗin da za su yi za a samu alkhairi sosai game da shi. Sai dai taya mutum zai participating? Ya zama yana cikin wanda za a yi distribution na airdrop ɗin da su? Amsa shine ta hanyar sai mutum ya tara Genesis Point a CoinLeap ɗin kaɗai za ku iya samun wannan Genesis Point ɗin, ko na ce GP, ta hanyar abubuwa kamar: na farko, participating a up and down game da ke wakana a CoinLeap. Shine mutum zai yi hasashe cewa farashin Bitcoin zai ƙasa ne ko kuma zai yi sama. Don haka idan hasashen da mutum ya yi ya canka daidai, to za su bai wa mutum GP kwara 30. Sannan shi kaɗai participating up and down ma za su ba mutum Genesis Point kwara 10, ko da kuwa mutum bai yi nasara ba. In dai kai participate ɗin, kana da point 10, in kuma kai nasara sai a ƙara ma point 30. Baya ga Genesis Point, idan kuka yi participating a up and down event ɗin, za su ba ku CLX kwara 5 idan hasashen naku kun canka daidai. Sannan idan kuka yi up and down game ɗin a karon farko kuka canka daidai, sannan again a karo na biyu ko a karo na uku kuka jera, ko dai har zuwa karo na biyar, ma'ana kuka jera kuna canka daidai, to za su ba ku bronze box mai kunshe da CLX kwara 10 zuwa kwara 50. Ma'ana dai idan nasarar ku tana jeruwa ba tare da tsinkewa ba, to za a ninninka damar ku na samun CLX. Sannan za ta kai cewa ko lokacin za ku iya samun LS ɗin da ya kai kwara 4,500. Shine ina ga inda kuka sami dama kuka amsa kuka canka har su 21 daidai ba tare da an samu tsinkewa a cikinsu ba. Sannan wannan CLX ɗin, bayan kun tara shi, za ku iya zuwa ku yi musanya da shi a baku Genesis Point. Wanda kar ku manta, shi Genesis Point ɗin da su ne za su yi la'akari wajen allocating na airdrop ɗin da za su bayar. Bayan up and down game na Bitcoin, abu na gaba shine wanda za ku yi domin tara Genesis Point shine inviting friends su amfani da link ɗinku wajen buɗe CoinLeap. Za su ba da wajen point ƙwara 300 ne. Sannan idan kuka yi following nasu a Twitter ne, za su ba ku Genesis Point 300. Akwai sauran abubuwa dai da dama da ke wakana a CoinLeap ɗin da ƙananan abubuwan da za ku iya ƙara tara Genesis Point ɗin. Sai dai kuma ku daure gaskiya wajen hakaita sauran abubuwan da kanku. Yanzu a gurguje ga yadda za ku yi rijista da CoinLeap ɗin. Ku duba, mun sanya muku link a description na ƙasan wannan bidiyo. Bayan kun taɓa link ɗin, zai kawo ku Play Store domin ku sauke app ɗin kamar haka. A nan wajen nickname, idan kun so za ku iya goge wanda na'ura ta yi muku generating da kanta, sannan kuma sai kuma ya gurbin wanda ranku yake so ku kirkira da kanku. In kun so kuma za ku iya barin nata. Wannan shine referral code namu. Sai ku latsa confirm domin tabbatar da amfani da shi. Akwai lokacin da referral code ɗin za ku baya hawa da kanshi, sai dai ku yi typing nashi da karan kanku ku sanya. Wannan connecting na Telegram optional ne, ma'ana ba dole bane yin sa, amma kuma yin sa ya fi barin sa fa'ida. Bayan kun kammala rijista na CoinLeap, abu na farko da za ku yi shine creating na IOST wallet kamar haka. A nan gurin sana so za ku ƙirƙiri withdraw password ƙwara shida ne.
Sai dai kuma ba sa so ku jera lambobi iri ɗaya guda uku, ma'ana ku sa, misali ka sa 111 iri ɗaya a jere i baya. Ma a nan idan kun so za ku iya goge wanda na'ura ta baku, sai ku ƙirƙiri naku na kanku. Wannan private key ɗin ku adana su sosai, domin yadda kuka san haɗarin passphrase suke da shi, haka su ma suke da haɗari. Kuma ba a nuna wani waɗannan private key ɗin matuƙar ba ku aminta da amincinsu ba. Domin participate na up and down game, za ku zaɓi ɗaya daga cikin biyun nan, koren ko jan, sai ku danne ɗan yatsan ku, shine kun yi participating. Daga baya kuma sai ku jira sakamako ya fito na kun yi nasara ko kuma kun faɗi. Idan sakamakon ya fito, za ku ga notification sun turo muku akan wayarku cewa
"The wait is over. Your prediction has been evaluated."
Za ka sai ku taɓa shi, sai ku je ku sake shiga wani, sai ku sake yin participate ɗin. Shi babu limit, so ɗaya so kaza ake a rana, ko so ɗaya ko so biyu, a'a. Duk sanda sakamako ya fito, kuna da damar za ku je ku sake shiga ku ƙara participating ɗin, musamman a lokacin da Bitcoin yake motsi sosai. To akwai damar participating a game ɗin sosai. Wani na san zai tambaya, ta yaya za a gane cewa mutum zai danna up ne ko kuma down? Amsa: za ku iya laƙantar candles ɗin ga wanda suke da skill akan candles, ko kuma ku duba ɓangaren chat room, za ku ga ana samun hints, wasu suna sanya hints daga wajen 'yan uwa, suna shaida up za a danna ko kuma down. Da haka sai za ku iya bin haka. Akwai check in da za ku rinka yi kullum, suna baku CLX, shine za ku rinka duba wannan ɓangaren kuna danna check in. Shi kullum ake yin sa daily. Sannan waɗanda suka riga suka yi rijista da CoinLeap a baya, su je su updating na app ɗinsu. Matuƙar sun daɗe, ya zama sun daɗe ba su updating ɗin ba, to za su ga sabbin abubuwa CoinLeap ɗin sun sanya a app ɗin. Ku tabbatar dai sun yi muku mark gaba ɗaya ukun nan a gurin nan. Idan ya zama na ba ku yi linking na invite code ba ma, to za ku iya yin sai yanzu. Duk wanda yake da tambaya game da CoinLeap, duk wani abu da bai gane ba, duba da bidiyon mun yi su ne a gurguje, to za ku iya isar da ita a comment section na wannan bidiyo.